An zo wajen.
Wa ya gaya maka cewa akwai Muktar? Wa ya gaya maka cewa akwai wani ɗan uwa Muktar?
To Alhaji, Mukutar ya tambaye ka yaushe zai dawo. Mukutar ɗin nan ai ɗan uwan shi ne.
Me yasa kika gaya mishi ko wa ya gaya mishi cewa akwai Muktar?
Ni na bashi labari. Ni na bashi labari, na ce masa Mukutar yayanka ne. Mahaifinku ɗaya. Sakamakon mahaifiyar shi ta mutu, yana ƙauye gurin kakansa. Ni na bashi labari. Shi ne kuma ya matsi ya ga ɗan uwansa su yi zumunci.
Gaskiya ban ji daɗin wannan abu ba. Gaskiya ban ji daɗin wannan abu ba. Kada a sake min irin wannan. Kada a sake min irin wannan. Tunda ke da ke da shi da duk kun zama yara. Sai ku je ku kula.
Ku iyaye ku sani, ku nazarin ta da gini.
Wallahi tallahi In bai cin Allah ya sa da rabo da kaddara zan haife ku a gidan nan ko Allah na cin na datse igiyar auren nan. To ba zan iya tafiya in barka cikin wani hali ba. Saboda wannan ina tsaye akan shi baya aka kare balle bana nan. Ai ni ma in ba mutuwa bace ta bambare ni ba inda za ni sai na ga abin da hali ne. Kaga dai yanda yake yi wa Mukutar din. Sai ka ce ɗan tsuntuwa Mukutar ɗin nan ko a ta saka ciwo shi Alhaji iya abin da za ka bar kenan. Balle ɗan ka ne na cikin ka.
Rayuwar Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya, sai dai ka kauce wa kaya. Rayuwar Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya, amma ka kauce wa kaya. Ya rayuwar Bilkisu za ka ga tarin darasu, zamba da aibu da musu ga rayuwa mai tawaya. Bilkisu, rayuwar Bilkisu, ku iyaye ku sani, ku yi nazarin ta da gini, in baya kan mizani, alkawari na sawaya. Bilkisu, rayuwar Bilkisu. Wasu iyayen namiji su ƙi gani ko su ƙi ji, su ta shiga wani aji na rayuwar nasu ɗiya. Kaka ki bar nuna ka, kada ki sa in halaka, ga zuciya na ta daka, ki daina kin Bilkisu.
A tumar nan tana damun ka ko? Wallahi.
Wai abokina, wayarwa kake ta kira ne? Naga sai ranka ke ɓaci.
Kai, bar kai dai. Wayar Bilkisu ce nake ta faman kira, kuma gashi har na kira har sau biyu shiru wallahi.
Wai da Bilkisu ce?
Ita ce.
Wannan ne ai na san yanzu ba ta kusa ne, da ta zo ta gani insha Allah za ta kira ka.
Gaskiya ne. To Allah ya sa haka nan.
Amin insha Allah.
Ummina. Na umma. Ummina, ya fa ki bar waya a cikin ɗaki ki dawo falo ana ta kiran ki a waya.
La wallahi umma, kin ga ina ta zuci zuci in ɗauko, wallahi sha'afa na ina ta so in zo in ga shirin nan.
To a shi ki duba ki kowa ki kiran ki.
La umma, kin ga an yi a daidai, Muktar ne yake kira. Bari na yi masa flashin sai ku gaisa.
Ki da kina so in yi waya da Muktar ɗin wannan. To kira shi sai mu gaisa.
Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya, sai dai ka kauce wa kaya. Rayuwar Bilkisu mai tafiya.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum salam. Dan Allah Muktar ka yi haƙuri, wallahi na baro wayan ne a ɗaki, ni kuma ina falo, sai yanzu ma umma ta kawo min ita.
Haba, shi yasa nake ta faman kira har sau biyu na ji shiru.
Yanzu bari na haɗa ku ka gaisa.
Sai ka wanke ni a wajenta, don dama jiya tana tambaya ta kai.
Ke haba dai Umma ku? To ba ta mu gaisa ba ta.
Umma gashi.
Wa alaikum salam Umma, ina yini?
Lafiya ƙalau, ya 'yan gida?
Lafiya su lau duka, alhamdulillah.
To na gode. Gashi.
Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya.
Hello?
Na'am Bilkisu, na ya aka?
Yauwa rabu raina, yaushe za ka zo na ganka? Ka san kwana biyu fa ban ganka, ban sa ka a idona ba. To shikenan, yanzu sai mun yi waya.
To ba matsala, ko me kenan insha Allah da anjima zan kira ki. Amma kar ki saki ƙara barin wayar ki fa a can fa, ki dawo kina kallo kuma in dinga kira shi.
To shikenan.
Rayuwar Bilkisu mai tafiya kar ka tsaya, amma ka kauce wa ƙaya.
Wannan magen ku an ba ta kifinta?
Wallahi an bata. Me ka gani?
Na ga kawai ta zo ta tsaya kusa da ni. Ko sabo ne da aka yi ko yau da gobe?
Sabo ne dai wallahi, amma ka san da bata ci abinci ba ai da tana nan tana kuka.
Gaskiya ne, ina kawai sabo ne dai da aka yi.
Wani Alhaji, dan Allah in tambaye ka.
Ina da ciki.
Wani dan Allah da gaske ne ka kori mai gadin nan?
Haba ɗaya. Me amfanin shi? Na kore shi. Ai ba shi da wani amfani a wajena.
A'a, yana da amfani mana. Ka ce ba da amfani?
To dai wani irin amfani ne da shi? In baki manta ba, mutumin da kwanan nan muka aike shi sayan farfesu na uti, ya je dawo ya samu wuri ya zauna ya ce mana farfesun ya ƙare. Na ji hakin manta da wannan lokacin ko?
Ni wallahi wannan abun har ya wuce a gure ni. Dan dai kawai ka riga ka damu wallahi. Amma ni wannan abun ai har ya wuce.
Haba ɗaya. Yanzu ki duba ki gani fa. Mai gadin nan duk aikin da za ka mai ba zai amfana ma komai ba. Sai in bar mutum kawai ina ɓanna kuɗi na ɗauka ina biyan shi albashi.
Da dai ka yi haƙuri. Yau da gobe sai ka ga ya daina.
Ɗaya kenan. To bara ki ji. Tun daga ranar da na aiki wannan mai gadin, tun daga ranar da zai kwata-kwata ya fita daga raina, saboda bai taɓa ɓata min rai ba irin lokacin nan. Ni fa idan ina son abu na ji ko? Lokacin da nake son abu, lokacin da nake son abu shi. A barkayya. Ke da kin riga kin san wai Alhaji Gambo. Alhaji Gambo in akwai kuɗi akwai magana. Rukayya. To idan ina buƙatar abu kawai amma. To saboda haka mai gadi na aike shi, aiken shi bai biya min buƙata ba, saboda haka na kore shi, babu shi, babu gidan nan, kuma babu ni babu shi. Ya kika gani?
Yanzu ran nan ne fa kaɗai aka samu akasi bai samu farfesun nan ba. Kuma sai ka ƙaddara cewa ba rabon mu ba ne ba mu ci shi.
Gaskiya ne ba rabon mu ne ci shi, amma da kin sani da ya ji da wuri, kin san farfesun nan wajen uce yake ɗan karen daɗi, ke ma kanki da an kamki da kin ji daɗi. Amma kai tsaye kawai ba Allah ne sai samu wuri ya je zaman shi. Haka ake, kana mai gadi talaka ma irin ka, ka samu gida irin wannan ka riƙa aikin ka, ka riƙa zuwa kana biyan mutanen banza kana mu'amala da su. Rayuwa za ta yi haka?
Ni dai dan Allah dan Annabi Alhaji ka riƙa yin haƙuri. Ka yi haƙuri. Sai ka ga wata rana ya daina.
To gaskiya wannan dai ta riga ta ƙare. Magana in zama da mai gadi babu. Babu, babu. Ba ta yadda za a zama da mutumin wanda bai san darajar dukiyata ba. In aike ka ba za ka biya buƙata ba. In sanya ka aiki ba kan ba daidai ba. To me amfanin shi? Saboda haka ki kwantar da hankalinki. Nan ba da jimawa ba insha Allah zan samu wani mai gadi. Mun da muke da kuɗi har kayya. Kayya.
To shi wanda za ka ɗauko ɗin ka san kowa shi?
Yanzu na ji magana, zan ɗauko mai gadi sabo in kawo shi ma, da zaran ya mun ba daidai ba sai in kore shi. Kuɗi suna maganin komai Rukayya. Sai in ƙara ɗauko wani.
Haka ne, to Allah ya kyauta.
Yawwa, yanzu na ji kin gamsu da irin kula da mai gadi. Saboda haka yanzu ke kanki ba ki dan suka dan wala ba, kuma garin in na zo wani lokaci ne ma sai dan samu sukuni ko ya.
Haka ne.
Rukayya, Rukayya. Gaskiya yau na yi hira mai daɗi da ke. Kuma kin bani goyon baya 100%. Haka nake son mu riƙa yi. Idan da zan zo miki da shawara ki riƙa tunkuɗa ni, ai da na ji daɗi ni ma. Ce ki, na wuce ki.
A'a, in fa aka saɓa ai dole ne in gyara ma.
A ke kin ji matsalar ki. Ke kina da wannan kuskure wannan. Da aka ce kawai idan na zo da magana bi ta kawai tafi. Yau kin san da za ta kai mu? Nasara!
A'a, akwai wadda ba za ta ɓulle ba.
A tunanin ki ko? To ni na bar wannan tunanin. Ni tunanin na ko da yaushe buri na ci gaba ne kawai. Ci gaba kawai. Har in Alhaji kawai.
To Allah ya kyauta. Allah ya rufa asiri.
Yawwa, haka nake son ki. Wannan na tabbatar da cewa kin goyi bayan kawai magana ne ba gidan nan. Ha? To ke kanki in mai gadi ba gidan nan ba eh?
Malama Bilkisu, na ga kin ɗazu fara aiki kuma rubuci. Ko wani abu kike so ki faɗa ne?
Muktar kenan. Ƙwarai kuwa, kamar ka san akwai abin da yake cikin zuciyata.
Masha Allah. To menene? Sai ki faɗi min, ina saurare. Ko wani abu ne kike gani a jikina wanda bai miki ba?
Ko ɗaya. Kawai dai ina so na tambaye ka ne.
Ina jin ki.
Ya kake ji a cikin zuciyarka kasancewar mu tare da kai a guri ɗaya?
Gaskiya ne. To ai ba zan iya gaya miki yadda nake ji a cikin zuciyata ba lokacin da muke tare.
Ko me ya saka?
Bilkisu kenan, ki sani cewa ke kin zama wani ginshiƙi ko kuma wani abu a cikin zuciyata.
Da gaske, Muktar?
Ƙwarai da gaske. A zahirin gaskiya Bilkisu, ki sani cewa da zan fito in gaya miki yadda kike a cikin raina, da ke ma kin san.
Ka faɗa mana, da sai na sani.
Da ke ma kin san kin ciri tuta mana.
Gaskiya ne, na gode sosai. Amma ka san tun lokacin da na fara haɗuwa da kai, ka dasa min sanka a cikin zuciyata.
A ki ce na yi babban kamu kenan.
Gaskiya ne Muktar, ai ni taka ce.
Na gode, ina godiya Bilkisu na.
Ba ciwo.
Za a dasa maka malam. Na san akwai ciwo, sai ka yi haƙuri an gaggauta maka.
Ciwo.
Sannu malam.
Bari haka nan, bari, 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 bari haka nan.
Wai malam, garin ya haka ta faru?
Bilki kenan. Ni ma ƙaddara ta ce ta zo min a haka. Ni kaina ba zan so a ce kullum ina shiga cikin irin wannan yanayi ba.
Ya malam, ni ba haka na tambaye ka.
To, tun da kin tirsasa sai kin ji abin da ya faru a gare ni. Lokacin da na fita daga gidana, na ce zan je in hau abin hawa ya kai ni tasha. To Allah da ikonsa, ni dai na san na hau. Muna tsakar tafiya.
Oga, wai ya yanzu shiru wannan ya ke shigowa?
Ko dai hanyar ba ta da kyau ne.
Sai oga, ka huta ka sarara oga.
Wai me haɗin ka da wannan tsohon ne?
Ba, wannan tsoho akwai yaji.
Kibau! Oga. Ɗauko min shi.
Wa.
Ba ka kama jikinka.
Eh, su kai shi nan.
To kin ji abin da ya faru, Bilki.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bilki kenan. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ƙi gaya miki halin da na shiga ciki. Sai na ga kin tirsasa dole sai kin ji yaya ta faru a gare ni.
Malam, ban san abin ya kai haka ba. Allah dai ya tona asirin wanda suke maka wannan abu.
Amin Bilki.
Allah kuma ya baka lafiya.
Garba.
Lafiya dai oga.
Yau.
A lafiya dai oga.
Akwai matsala. Sarari har yanzu bai yi kira ba. Kuma ka san yana cikin garin nan tun safe. Ko dai an ɗauke mun shi ban sani ba ne. Muna nan zaune.
Dafe sarari oga. Ai sai dai kaddara Allah oga.
Haba oga.
Ai duk inda sarari ya shiga zai dawo oga. Da takawa ka yake fita oga, kuma da taka ka zai dawo nan. Ai zai zo oga.
To ai ban gane ba ne al'amarin ne. Na ga tun safe har yanzu ba wani labari. To ya al'amarin yake ne?
Za ka samu labari oga.
Ko a je a zo da shi ne oga.
Kai gaba daga nan, kai ne za ka iya wani ɗauko min shi. In bai fidda kansa ba har za ka iya fidda shi. Ka bari kawai zai kira ni. Ɗan wannan ne.
Aha, oga.
Alo. Eh, ina sauraron ka. To ai na yi tunanin wasu sun ci ka wallahi. Allah. To babu matsala. Ba za mu ɗau target kawai.
Oga, wannan dariya ai ka za mu tsorata, tana ba mu tsoro.
Ai wannan dariya ta jin daɗi ce. Mutumin ne ya kira ni ya ce mu ɗaga ƙafa. Ya dafa wani. Kuma ya ce dole sai mun yi sauri. Ka kira mun waya yanzu cikin mutanen ko ne zo tafi da mu.
An gama oga. Yanzu kwa.
Ba na son delay, kira mun wanda ka san yana kusa.
An gama. Yanzu. Hello. Ayya, kana ta ina ne? A to kai sauri ka ƙaraso. Oga ne ya shirya takalmansa. Eh, zai ɗan yi fita ba. Yauwa, jiran ka muke, kai maza maza ka zo, mu haɗu da kai a bakin daji. Muna jiran ka fa. Aha. Oga, ga nan zuwa.
Da komai rigata.
An gama oga. Lafiya ne oga. Sarara oga.
Wai Allah na. To yanzu ni cikin dajin nan gashi ba kowa, wa zai kama min in taimaki wannan bawan Allah? Ya Allah, ka kawo min ɗauki.
Fatima! Fatima! Fatima!
Kai ka ce ka bani shi jiya.
Na fasa. Na ce na fasa.
Ni dai wallahi ba wai. Dan Allah ya kai abu suna son
Duba ka gani tun jiya fa da ya fita. Bai kwana a gidan nan. Yanzu haka ban daɗe da dawowa ba daga gidan su Kalila abokin shi.
Haba Nusaiba. Ya kamata ki saki ranki. Tun da na zo cikin gidan nan har yanzu ko magana ki. Kuma kin san cewa so bai taɓa zama ƙiyayya.
Ƙarya kake yi Irfan, so yana zama ƙiyayya. In baka sani baka sani, daga ranar da ka wanko ƙahuwa ka shigo gidan nan babu farin ciki kwata-kwata a rayuwata. Na tsane ka, na tsane ka, ba na son ka, ka ƙyale ni mana, a'a ka ƙyale ni, ba na son ka.
Ƙarya ke da saiwa.
Na shiga.
Kai yanzu duk abin da duniya za ta zage ka, na lura shi kake yi. To ahir, wallahi ka fita ido na in rufe. Ka je ka raba yaro da yarinya tana son shi yana son ta. Kai ga isasshe ko?
Ƴaƴan naki maciyata? Ƴan duniya ga ɗaya ma can ya ta yawon banza. Har yanzu bai dawo ba. A haka kike so shi kanan in zo ɗauki ɗaya tan ba da, ba zan ba da ba.
Music Chapel P Production ke gabatar muku da wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun Sabuwar Fuska.
Sabon shiri ne da ya samu jajircewar aiki daga fasihin darakta Murtala H. Muhammad. Wannan shiri an ɓata hankalin dare domin ganin an kawo maku aiki wanda ya sha bamban da saura.
Banda sai fa ko yaron nan Irfan ake turawa ya je ya samo maganin tunda na ga yana son ta.
Ni gaskiya ban iya cin amana ba.
Wurin ka da zo neman alfarma. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah Alhaji, ka sa a sako yaron nan masu.
Dakta Jummai.
Labarin Majanun.
Ba zan yi ba.
Wallahi akwai Allah yana nan a madakata yana kallon
Mu ma ga Allah muka dogara.
Abun banta ajibi duk a cikin shirin Labarin Nusaiba Majanun sabuwar fuska. A cikin shirin za ku ga jajircewa, sadaukarwa a yayin da sahibin nata jarumi ya garzaya cikin daji domin nemawa sahibar tasa magani na cutar da ke damunta. Shi kuwa mahaifin yarinyar bai ga irin ƙoƙari tare da jajircewa da sahibin nata ya yi domin nema mata magani ba.
Malam, ya kashe ta ko? Wallahi sai mun shari'ar kai. Wallahi sai mun shari'ar kai.
Lawai komai yana iya yi. Wannan mutumin mugun mutum ne. Azzalimi macuci, amma kuma Allah ya fi shi.
Abubuwan da abubuwa aka ka ɗauki iyaka bashi ina ji da kunne na.
Yanzu nan baka ji abin da ake wa kai.
Me aka yi?
Kai baka gane wai.
A yayin da ya shiga ya fita tare da zuwa wurin boka domin ganin ya haukatar da jarumi. Shirin yana koyar da mu zamantakewar rayuwa tare da abubuwa mabambanta. Ku dai kalli shirin mai suna Labarin Nusaiba Majanun sabuwar fuska. Shiri ne da zai ringa zuwa maku a duk ranar kowace Asabar akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul Hakim Amama. Shirin na zuwa maku ne daga Music Temple Production, mashiryin shiri Audu Malam, rubuta labari Nasir Sani, ɗaukar nauyi Abdulhakim Amama, ba da umarni Murtala H. Muhammad. Zai ringa zuwa muku wannan shiri mai suna Labarin Nusaiba Majanun a kowace ranar Asabar ƙarfe 8 na dare akan YouTube channel ɗinmu mai suna Abdulhakim Amama. Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa. Mun gode.
Umar, yanzu haka zaka mun ka rasa ranar da zaka ce mun ka fasa sai ana gobe ɗaurin aure?
A sanin lissafin masu ƙididdiga ne da iya fidda lissafi tsakanin zuciya da kuma abin da take furtawa. A wani lokacin idan kai yunƙurin fidda furcinta sai kaga fuskarka ta canja launin lafazin. Shin menene dalilin da yasa haka, kuma menene dalilin da yasa a wani lokacin ma muradi yakan yi ƙoƙarin cika ne, sai dai idan lokacin kaddara ta saka wa muradin baka iya samun muradin a lokacin da kaddarar ta hura a kanka? Kalmar nan ce da masu iya magana ke cewa waye ga kuma menene mafarin samun sa, waye ga kuma menene mafarin ƙarshen sa. Samu da rashi.
Rukayya, jiya kin sa ni gudu a gaban ɗalibai. Ba kyau wulaƙanta ɗan adam.
Ba wulaƙanta ka nake ba.
Abin da tema 'yata suna yara. Tabbas. Ai Ahmad ba zai taɓa auren Rukayya ba matukan ina raye. Tsab zan ɗauki fansa.
Samu da rashi. A lissafinta ne na cikar murnarta, a lissafinta na biyan bukatarta, a lissafinta na cikar muradinta. Sai dai a yayin da kaddara take bibiyarta, inda ta ɗaga sawunta a nan kaddara take saka sawunta. Kake da keke babu lissafin masu iya lissafi a ciki. Samu da rashi.
Rukayya, lafiya?
Mutum yana da kwale?
Eh, da kwale.
To ni dai ban ɗora wa Ahmadu tallar gyaɗa ba, uwarsa ma bata ɗora mai ba.
Kin san a baya na yi alkawari ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba ko? To yanzu ma ki sa a cikin rai, ko da zan rasa rayuwata ba zan rabu da ke ba.
Shiryawa Mubarak Oto, samar da labari Hauwa Jidda, tsara labarin kuma Abdul Intelligent, ba da umarni Mr. Arewa Blog. Samu da rashi. Wannan shirin zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mai suna Mardisha Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa, da zarar mun fara sakin shirin zai zo muku kai tsaye.
Abokina, ba mu je inda za mu je ba, na ga ka taka birki.
Wallahi wata yarinya na gani kuma zuciyata ta ɗasa akan cewar ina so na aure ta. Ka ganta can?
Ai wannan yariya da kake gani, duk wanda yake neman ta ko ya sa ran shi a kanta, to ɗayan biyu ko uku, ko ya rasa rayuwa ta yi, ko wani abu ya faru da shi, ko kuma a neme shi ya ɓata.
Ita wannan ɗin?
Samu da rashi.